Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Assalamu alaikum.
Wa alaihi salam wa rahmatullah. Amina.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ya na ganki da ti, ni kuma na san ba zo da shi ba yau.
Ni ce na dafa maka yanzu don ka ji daɗin gudanar da aiki yadda ya kamata.
To amma saki ne?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin tare numfashinka. Amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi. Kuma idan an kawo maka kana buƙata, za ka karɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su.
To amma banda rigima irin taki Amina, wani lokacin ke ma ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so?
Ka manta idan ka zo kana ba mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba.
To me abin kyautatawa nan? Aiki kike yi kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani abu a ciki sabo.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin 100. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100 bisa 100, domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato, ka cire wasu wasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan.
To na ji, yanzu dai ki haƙuri, gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi, gaskiya ki haƙuri.
Ai duk wanda ya yi maka hanyar cin abinci da kuma rufin asirinka ya gama yi maka komai a duniya. Bakina ba zai iya furta abin da ke cikin zuciyata ba na kyautatawarka.
To na ji, yanzu dai ki haƙuri, gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi, gaskiya ki haƙuri.
Yallaɓai, na tabbata kana samun nutsuwa da kuma jin daɗi a duk lokacin da kake aiki da kuma kofin shayi a gefenka. Shi ya sa na yi ƙoƙarin faranta maka rai, domin a gurina faranta maka rai yana ɗaya daga cikin sunnonin aikin ofis ɗina waɗanda aka ɗauke ni a kansu su ne wajibi.
To ai dafa shayi baya daga cikin abubuwan da na ɗauke ki aiki a wannan ofis ɗin. Aikin da aka ɗauke ki kina yi, saboda haka wannan ki bar wa masu yi su yi aikinsu. Gaskiya ki tafi da shi, ba zan sha ba saboda da na kammala abin da nake fita zan yi, ki haƙuri.
Ba komai yallaɓai, hakan ma karramawa ce a gare ni don ba abin da za ka yi na ga baƙinka. Na gode.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Amina,
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
duk da cewa kamar yadda na ambata miki dafa shayi da kawo min duka baya daga cikin aikin da na ɗauke ki, amma na lura da cewa idan na sha za ki samu ladan haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanya farin ciki a zuciya ko a fuskar ɗan adam shi ma sunna ne, kuma Allah zai baka ladan haka. To ina fata Allah haɗa mu da ni da ke ladan gabaki ɗaya.
Na gode Yallaɓai da wannan damar da ka bani. Allah ya sa a rabu da Hajiya lafiya.
Amin ya Allah.
Ce ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Wallahi Umma, na daɗe da dawowa. Kawai dai ni wani abu ne ma na zo na gani a gidan nan ya bani mamaki. A kawai na shigo sai na ga wata yarinya tana ta ƙuruntu. Wallahi na ɗauka ɓarauniya ce, na shirin maki ta kawai sai ta sa ana ɗan ɗaga mata ƙafa eh.
Haba Zaidu, kawai me isa baka da hankali ne? Kullum kai baka da aiki sai shirme, haka kawai daga zuwa ka ga yarinya baka san daga ina take ba, baka san wace ce ba sai ka make ta.
Kuma wallahi na ɗauka ta ɓarauniya ce. Kuma ni ai gani ne eh ai ba mu da wata baƙuwa a gidan nan. Ko da yake ma ni ai ba wani muhimmanci ake ban a gidan nan ba. Sannan duk wasu abubuwa da ake yi kawai sai dan ga kawai abubuwa suna ta faruwa, ni kawai ban ma sani ba. A
Rufe mun baki. Shashashan banza, shashashan wofi. Kan na ƙara jin wannan sakarcin daga bakinka. Kai ne har zaka buɗe baki ka ce ba a ɗaukaka da muhimmanci? To me kake so a yi maka? Duk abin da ake a gidan nan wato baka gani kenan? Kai, kai. Wato duk abin da kake kana tunanin ban sani ba? Ido kawai na zuba maka. Nake danna zuciyata saboda kaka je ka jefa min hawan jini. Amma yanzu kai shine haka kake da wani bakin magana ko?
Haba Umma, wani kawai ni ne kawai sarkin laifi a gidan nan shikenan. Abin da na yi da wanda ban yi ba ma gaba ɗaya a ɗauka a azama. Kawai saboda ni ne sarkin laifi. Duk da ma dai na san tunda wannan ɗan sa idan yana nan ai wallahi ba zai bari mu zauna lafiya da ke ba. Kawai tsakanin mu yake shiga ni da ke wallahi.
Bari ka ji, in dai gyara kayanka shine sa ido, to sa ido yanzu aka fare maka. Ka ji ko? Kuma bari ka ji, wannan yarinyar da ka gani a cikin gidan nan amanar mu ce. Kada ka kuskura ka ce za ka yi mata abin da za ka zubar mana da kima da mutuncin gidan nan. Ka ji na gaya maka. Saboda kai ba mutuncin ne da kai ba, na fahimta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amina, an sa min jakar a mota?
Eh, an saka kuma sun riga da sun saita mota, ta yanda da ka fito tafiyar kawai za ka yi.
To na gode sosai. So ina ɗan duba wani abu ne da na kammala insha Allah yanzu zan fita. Yawwa.
Amma yallaɓai, zan iya neman wata alfarma?
Ta me fa? Ko dai shi ne dalilin da ya sa dama kika kawo min shayi saboda kina da buƙata a wurina.
Wannan kyautatawa ce, na Allah kada ka saka ta a layin riya.
Ina jin ki.
Yallaɓai, me zai hana a cikin ayyukana na wannan ofis ɗin ka haɗa min da dafa maka shayi domin na dinga yi maka shi a nan, ka ga momi ma sai ta huta. Dan ka ga ba mata ne da kai ba, da kana da mata ita za ta dinga yi. Amma yanzu momi ce, idan kuma ka ɗora min wannan hakkin za ta huta.
A'a, gaskiya ki haƙuri. Wannan baya daga cikin aikin da ya kamata in baki. Saboda shan shayi da yake gani ɗabi'a ta ce tun na ƙarami. Mahaifiyata kuma ta fi kowa sani na, ta san abin da nake so. Kuma ta wajabta wa kanta wannan domin ta faranta min kamar yadda ni ma nake faranta mata a rayuwa. Saboda haka ita a gurinta wannan ba komai ba ne. Tunda yanzu ta riga ta girma, ba ta da wani ƙwaƙƙwaran aiki da ta sa a gaba. Wannan ɗin tana kallon sa a matsayin wani abu da zai ɗebe mata kewa. Kuma ita mahaifiyata da ke ganinta duk girman ɗanta ko ya kai lokacin dogara sanda ita kallonsa take a matsayin jariri. Saboda haka wannan aikin ta ne, a bar mata ta yi, kada ki shiga ciki.
Kai wani shiru, tunanin me kake yi? Dan uwanka ya ɗau ido ya ɗora akan ka, ba abin da yake so illa iyaka ya ga ka zama mutumin kirki kamar kowa, amma kai baka ganewa. Kai kullum baka da abokin bacin rai sai shi kake ɗorawa. Duk wani abu gani kake kamar ba ƙaunarka yake ba, kuma shine mai ƙaunarka. Saboda haka ka kiyaye da duk abubuwan da yake yi akan ka, ba faƙi ba ne.
Aba umma, to ni me nake yi ne? Ni me nake yi ne?
Me kake? Tambaya ma kake kenan. Ƙarfin hali. To inda gaske ne abin da kake faɗa, kamar tsohon ji ƙanshin bakinka. Na ce kamar tsohon ji ƙanshin bakinka. Ai ba abin da zai sa ka fita gidan nan lafiya lafiya ka dawo lafiya ba kai bushe bushe ba.
Ni aba umma, aba, ni ba abin da na sha ba, ni tun shayin sa ba, ni ba abin da na ƙara sha wallahi.
Zaidu kenan. Ka ɗauka duk abin da kake bana gane ka a matsayina na mahaifiyarka? Haƙuri kawai nake na ja bakina ne shiru, ne kukan zuci, ko da ban zub da hawaye ba, na ja bakina ne shiru. Don haka idan ka fita duk abin da ka aikata na ba daidai ba, ina ganewa, shiru kawai nake na kau da kai saboda gudun ɓacin rai. Kaza tana taka ɗanta ne ba don tana ƙinsa ba. Amanar su tsakanin ɗa da uwa wani abu ne da Allah kaɗai ya san iyakarsa. Don haka ka kula, ka yi ƙoƙari ka bar irin waɗannan munanan halayen naka. Ni dai addu'ata a matsayina na uwa, kullum addu'a nake Allah ya shirye ka, babu dare babu rana, haka kuma shi ma ɗan uwanka. Mu dai fatan mu Allah ya sa kai mai shiryuwa ne.
Amma umma,
Magana ta gaskiya, zai yi wahala ki iya dahuwa ta shayi ko wani abu makamancin wannan da ya kai irin na mahaifiyata gaskiya. So saboda haka ki haƙuri ki tsaya iya matsayinki.
To a ina za ka haɗa? Ai amanar son da ke tsakanin ɗa da uwa ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Amma ba laifi, ke ma naki shayin yayi daɗi sosai. Na ji daɗin sa gaskiya.
Alhamdulillah, tunda dai ba a bani makin faɗuwa ba.
Gaskiya ne. Ba damuwa. To shike, ina ganin ma gobe ina son zan shigo da wuri ko da kafin lokacin da za ku fito. Ki dan gyara min nan ɗin da Allah, ni zan fito yanzu. A gyara ai komai, amma ke ma ki samu ki gama ki tafi da wuri, kin ga lokacin tashi ya kusa. Already jakata tana waje.
Allah ya tsare hanya, a gaida mama.
To sai da safe. Allah.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
Na zaki?
Ba ina zani.
Da Allah kake nuna mu hankali. Kin fito kina waige waige, kice ba inda zaki, sai ki faki gidan mutane ki ware ko? Zauna. Zauna mana. To in ba fita zaki ba, me ya kawo ki nan? Bari in kora miki bayani. Umma ta gaya min cewa ke yar amana ce a cikin gidan nan. Saboda haka mu dole mu kula da mutuncin ki da kuma amanar da aka bamu. Kina ji na? Duk girman gidan da kike gani, mu biyu ne kaɗai 'ya'ya a cikin gidan nan. Daga yayana Ali ɗan sa ido, sai kuma ni Zaidu zakin maza fasa taro, kuma ba na son rini. Sai kuma ita mamsin tamu, sannan kuma ke yar karo da aka karo mana yanzu. Bayan da za mu dole mu zauna da ke a haka. Kin san me nake so da ke? Ba na so ki dinga fita. Saboda wannan unguwar tamu akwai 'yan iska mayagu, in suka ganki sai su yi wub da ke. Mu kaɗai ne jajayen wuya da suke jin tsoron mu. Kin ji ko? Kar ki dinga fita. Kin ji na gaya miki. Kar ki sake ki fita a je garin shirme, haushin kaza ya wuce akan dami. Ke yana kina wanja da baya ne? Ba na gaya miki cewa saboda ni aka kawo ki gidan nan ba, kuma kina ƙarƙashin kulawata? Shi ya Ali da ke gani Ba abin da zai iya miki. Jirgin yawo ne. Ni kuma am available for you. Kin ji ko? Kin ji na gaya miki. Ki daina fita. Tashi shiga ciki. Hanzarta mana. Ke. Tsaya. Kin iya girki? Ke. Ya ina miki magana kina na kakkaɗa min kai kamar an zira jaba buta. Magana zaki. Kin iya girki?
Na iya.
Yawwa. Wani irin girki ka iya dan yunwa nake ji kuma na san yanda umma ta ɗau zafin nan ba abin da ta iya girka. Me kika iya girka?
Na iya tuwon shinkafa da tuwon dawa da miyan kuka da zogala da kwaɗi da.
Ke da Allah ya isa. Ya ana maganan girki kina maganan wani kwaɗo kwaɗo. Wa zai ci kwaɗo? Kin ga na yi kama da wanda zai ci kwaɗo ne a gidan nan? Girki nake so ki na gaske. Ki lallaba, ki saɗaɗa. Ki shiga kicin. Ko ƴar taliyar yaran nan ne ki mun ko ƴar jollof sharp sharp. Yunwa nake ji serious. Kin ji ko? Daga kai man to ki kalle ni sosai. Kina su kuma da kai. Ai bai dace ba. Ki kalle ni sosai saboda ni zan ci gaba da kula da ke a cikin gidan nan. Kin ji ko? Yawwa. Jiki. Sauri ki je mana. Almura sai shegen tsoro kan wata farar kura. Yarinya da sannan za ki hau layi in dai zai dine wallahi sai kin zo hannuna.
Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya ke yana ƙara kama ni.
Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan.
Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren 'yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba.
Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta.
Ke matata ce kuma dole ra'ayi na zaki wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke.
Karo da karo sai rago, ramin kura sai 'ya'yanta, cakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko.
Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras?
A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana ƙoƙarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar hannu ta kafinta.
Kame? Kafinta?
Amma ke ma kin raina sana'ar ta kafinta ne.
Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba?
Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa ƙofa ne carab shi ma kwankwasa ƙofar ɗakinsa sai dai bai san wani irin mukulli ne za a buɗe da shi ba. Rayuwa da tarko.
Ya na ganka cike da farin ciki ne.
Wala na wata dukiya na samu wallahi sai na duniya gaba ɗaya. Ta shiga raina.
In ka auro ta ina zaka aje ta?
Ban gane ba ni a ina nake?
A wannan kangon zaka aje.
A kangon ne?
Rayuwar tarko.
A yi fatan ba wata matsala ko?
Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon.
Hadiza Gabon? Yarinya yar kululluɓa yar wasan kwaikwayo.
Eh ita. Kana kallon fim ɗinta ne?
Sosai ma kuwa.
Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko.
Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa don haka sai kun kula.
In dai ka yarda da ni ka je gida kai kwanciyarka da mashari.
Ba zan iya ba. Kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntuɓe ni.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri AA Ziko Confirm.
Wa alaikum salam.
Kin ga ana rana ki shigo in ƙarasa na kai ki gida.
Yi haƙuri sai dai ban gane ka ba.
Mashirin shirin Hamisu Ibrahim Eta. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Lalle kai kuskure. Aba da Allah Alhaji bai kama rena mana hankali.
Wanda ya ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Rayuwar tarko.
Me yake faruwa? Ka gane? Wani Alaji ne ko mafarauci ne yake buƙatar wani zomo.
Idan Allah kiwo mutane shi guda Allah. Babban laki a nan gurin. Amma da Allah ka dan kiyaye saboda ka gane mutanen nan kan su sa mana rashi abu.
Rayuwar tarko.
Wai me yasa mai gidan nan naku yake da taurin kai ne?
Dan Maiduguri ne ba tausayi gare shi ba gane a shirye ya fito. Eh?
Eh.
Haka Allah yake ikonsa.
Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye.
Rayuwar tarko. Rayuwar tarko.
Idan akwai sunan da ya dace na kira ka wanda ya fi wannan, to.
Zan kira ka da shi ba ma dan bakin ciki ba. Tun da na fuskanci cewa baka son rayuwata da Bilkisu, wallahi tun daga na saka a kwandon shara.
Da wata tsinanniyar kake waya? Da har kake kwance kake mata murmushi, wata shegiyar ce?
Bilkisu, kina da hankali kuwa?
Ba ni da hankali, ni zaka ciwo amana, kake ha'inta ta, kana munafurta ta, kana waya da wata tsinanniya shegiya a nan a kwance?
Ina so in sanar ki shirya tare kishiyarki nan da wata ɗaya.
Kana tare da kai shine mafarin sirrinka. Bilkisu, kin san cewa duk duniya babu wanda ya san sirrin ki da na sani. Idan kika kai ni bango, zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da za mu ɗauka mu ɗauka daga ni har ke.
Na tare da kai.
Na samu labarinka. An ce ba ka da wasa akan aikinka. Kaga wannan? So nake kala dattan min da shi.
To normal ne.
Gwarzon mawaƙa, mawaƙin da ake yayi gabas da yamma, sannan kuma mai zamani.
Allah shine mai zamani.
Wannan gaskiya ne ga wanda ya gane hakan ba?
A'a, wannan ba hujja bace.
Idan ba waƙar ka ba, bana sauraron kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana jin daɗin kowace waƙa. Idan ba waƙar ka ba, bana kallon kowace waƙa a matsayin waƙa.
Na tare da kai, in Umar UK Multimedia Presentation. Na tare da kai. A story of a young man newly married to a young beautiful wife. Wise man says being suspicious in marriage is the end of the journey. Na tare da kai. She's suspicious of him mingling with other ladies outside and asks her friend to tell him. Na tare da kai. She falls in love with her friend's husband in the line of her duty. Na tare da kai.
Ya kamata a ce na cika wa mutane alƙawarinsu da na ɗauka zan musu aiki. Ka san su masoya ya kamata a riƙa ƙarfafa musu gwiwa saboda da bazar su muke rawa.
Na tare da kai. A life journey where only time can tell who your true friends are. Na tare da kai, starring Umar M. Sharif, Salisu S. Fulani, Abdul Sahir, Ibrahim Bala, Aisha Najam, Aisha Humaira, Sadiq Adam, Isa Ayagi, and introducing the best upcoming Hausa musician of the year 2020, Umar UK. Na tare da kai, written by Abba Harara, top producer Yusuf Asasanda, executive producer Umar UK, produced by Abba Harara, and directed by Ibrahim Bala. Na tare da kai.
Na kusa na mallaki muradina. Kana tare da ni, ina tare da kai, muna tare da juna.
Wace ce da har take so ta shiga cikin zuciyarka? Wace ce take so ta raba ni da kai?
Daman kina da wani miji ne bayan ni? Yaushe kika fara cin amana aure ban sani ba.
Na tare da kai.
Ki yi haƙuri. Ni 'yar aike ce, ba ni da laifi. Mijinki Umar yana munafuntar ki. Ma'ana yana da wacce yake so a waje. Kuma ba shi da wani buri da ya wuce ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ji haka? Gaskiya na yadda mata zuciyar jarirai gare su.
Duk wanda ya mutu baya buƙatar irin waɗannan kalaman.
Aikin banza, aikin wofi. Akan irin wannan matsala kike tada hankalinki, Bilkisu?
Da zan iya ɗaukan kowane irin mataki akan Umar UK. Wallahi, wallahi ba zan ƙyale shi ba. Shiga zuciyar matata shine laifinsa. Dole Umar UK sai ya karɓi horo mai tsanani daga gurina.
Na tare da kai bai so ya ga kai kuka kuka.
Sir, have you seen it?
What is it, madam?
It is in this newspaper. Emirates College of Health Sciences and Technology, Kano, has opened its portals for sales of 2020-2021 admission forms.
Great! How about list of courses?
It offers a 3-year professional diploma on community health extension worker, pharmacy technician, medical laboratory technician, environmental health technician, health information management, and dental surgery technician.
Professional diploma, diploma, HND, and degree courses at affordable rate and in a serene environment with maximum security. Our hostels and extracurricular activities help in making your learning fun. ACOSAT, Citadel of Healthcare Professionalism. For more details, visit our website www.acosat.edu.ng or email us on acosatinfo@gmail.com. Social media handles: Facebook, Instagram, Twitter, #ACOSAT.